Abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salati kagun amin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره العظيم. Al'umma masu kallon mu da sauraron mu ne muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da sake kasancewa cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru, a kashi na gashi nan dai kuma ce zango na biyu da muke gabatar da wa'annan shirye-shirye masu albarka. Shiri ne da yake amsa tambayoyinku tare da yin bayanai akan abin da ya shafi ɗibbin nabawi, alma'ana ɗibbu sha'abi, likitanci na addini wanda ya zo da koyarwar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama. Malam Mubarak shi yake amsa waɗannan tambayoyi da kuke aiko mana. Ga masu son turo tambayoyinsu, za ku iya shiga comment section bayan kun tura tambayar, kuma ku yi liking, ku yi sharing. In kun yi subscribing, duk sanda muka ɗora sabon shiri zai zo muku ba tare da wani ɓata lokaci ba akan waɗannan shafuka namu na Facebook da TikTok da Instagram, har ma da uwa uba YouTube channel mu. Malam, barka da shigowa wannan zaure mai albarka. To, akwai tambayoyin da muke da su wanda malam za mu fara da tambayar wani bawan Allah, a sunansa Musa ɗan Almajiri, wanda yake cewa wa malam, menene fa'idar mutumin da yake kan auren biyu kuma sai ya je ya ƙara auren biyar, ya abin zai kasance?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل حتى تعلموا عدد السنين والحساب، ما خلق الله ذلك إلا بالحق، يفصل الآيات لقوم يعلمون. وقال صلى الله عليه وسلم: اطلبوا الرزق بالتزوج. To alhamdulillah, shi wanda ya kai auren gidan biyu ya dawo ya gidan biyar ko? To, ya danganta da meye sana'arsa. Yawwa, ya danganta da kuma wace sana'a yake. Shi dai a ƙa'ida auren gidan biyar da wanda ya fi jin daɗin auren biyar. Haka auren gidan biyu da mutumin da ya fi jin daɗin aurensa. To shi auren gidan biyu, ka ga mutumin turabi. Duk mutumin da yake turabi ya fi kowa jin daɗin auren gidan biyu. Uwa uba a ce ɗan kasuwa ne yana juya kuɗi. To amma ko da ba turabin ba ne, in dai mutum na juya kuɗi zai ji daɗin auren gidan biyu. Shi kuma auren gidan biyar, mai harkan sadarwa, irin harkokin nan namu da irin masu fim, mawaƙa, celebrities, yawwa, da dai harka dai ta ɗaukaka, su malanta. Amma kowa ma malamai sun yi ittifaƙin cewa daga auren gidan biyu a ɗaukaka sai auren gidan biyar harkoki. To shi auren gidan biyar yana da buƙatar dafa'i. Eh, yana da buƙatar a dinga dafa'i. To in mutum ya yi auren gidan biyu, shi daman ko da mutum yana ɗan sake da dafa'i zai samu. To idan fa ya kwanta bacci, to daga auren biyar ɗin za a iya kaɓo shi, domin zai dinga samun asara. Sabida shi auren in ba a dafa'i ana samun asarori. Amma ana dafa'i ana samun buɗi fiye da tunani. To ka ga yana daga cikin abin da ya kamata. Shi dai ba laifi ba ne in an yi haka.
Na'am.
Amma fa ya sani cewa ya shigo gidan neman dafa'i ne. Yawwa, zai ɗaukaka kuma ana haihuwa ‘ya'ya na ƙaruwa.
A arziki.
Ana haihuwa buɗi na ƙaruwa.
Masha Allah.
Yawwa, amma dai ya kasance mai dafa'i.
Na'am.
To shi an yi ittifaƙin auren biyar ma, idan mutum baya haihuwa, to ya auren gidan biyar, insha Allahu za a dinga haihuwa.
Za a samu dacewa. Masha Allah.
Idan kuma haihuwan ya ƙi, to muna da magungunan haihuwa mu ma yanzu haka muna ba da su.
Na'am.
Da na family planning ɗin, da na haihuwa, da dai na su buɗin harkokin kasuwan, su wankin taurarin ɗan adam, su harkan mutum na so ya aure ba kuɗin aure dukka.
Masha Allah. Na'am.
Akwai magunguna a wannan cibiya dai, duk matsalar da ka zo da ita yanzu muna da magani da muke sarrafawa akan wannan matsalar.
Alhamdulillah.
Insha Allahu.
Masha Allah.
Kuma wakilanmu suna ko'ina a faɗin jihohin Najeriya da kuma faɗin duniya.
Alhamdulillah.
Duk yanda kake za mu baka namban wakilanmu, in ba sa kusa kuma za mu iya tura maka da saƙon magunguna.
Na'am.
In ma sara za ka yi, Ko kuma saya za ka yi don amfani.
Amfani.
Kuma akwai na masu kuɗi, masu manyan ƙarfi, akwai na masu ƙananan ƙarfi.
Kowa ba a bar shi a baya ba.
Yawwa, kowa ba a bar shi a baya ba.
Masha Allah.
Wannan shi ne insha Allahu a taƙaice.
Insha Allah. Akwai wani bawan Allah mai suna Walidi Bashir, shi kuma yake tambaya akan auren mai suna Ibrahim da Zainab.
To, auren Ibrahim da Zainab shi ma auren biyu ne.
Masha Allah.
Eh, akwai dukiya ba na wasa ba. Eh, kusan a auren gidan biyun, musharaka tana da kyau, jalabi na da kyau, digiri na da kyau.
Komai ya haɗu.
Komai ya haɗu.
Wato auren 'yan gata ke.
Haba, ai auren nan ya gama. Duk yadda ka ga Ibrahim da Zainab, musamman a ce kasuwanci yake, ba za ka gan sai dai sai ka gan su cikin daula. Ƙa'ida ne. Idan kuma Ibrahim ya auri Habiba, ɗaukaka ba ta wasa ba, shi kuma shi ne auren biyar ɗin. Ka ga tambayan ka ya zo a san.
Haka.
Eh, insha Allah.
Gaskiya ne. To, akwai kuma Saratu, ita kuma ta turo tambaya akan auren
Na wajen nan.
Ok, ka shigar da shi.
An shigar da shi.
Me ma ɗaya Ruƙayya ne ko?
Rabi'u da Khadija.
Rabi'u da Eh, je kawai. Amfani. Rabi'u da Khadija.
Shi kuma auren Rabi'u da Khadija, auren shi ma in dai yana odan kaya, akwai ɗaukaka a auren. Shi ne muke ce masa auren gidan bakwai. Eh, lallai akwai ɗaukaka sosai a cikin wannan aure. Musamman a ce malami ko mai odan kaya ko celebrity, insha Allah.
Yadda muka saba a koda yaushe
No. Ita man zaitun tana daga cikin ita itaciyan zaitun ita kanta.
Na'am.
Itaciya ce mai albarka. Wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗi ta a cikin Alƙur'ani, ya yi rantsuwa da wannan itatuwa, da ita da itatuwan tin, ita ce suke ce mata ɓaure. Ya ce wa tin wa zaitun wa turi sinin. Duk ya yi rantsuwa da su kuma wannan itatuwa tana magunguna da yawa a jikin ɗan adam. Ana sarrafa ta ɓangaren sabulu ko ɓangaren mai na abinci ko ɓangaren man shafawa da dai sauran ko ɓangaren mai na fitila. Eh, to duka ana abubuwa da man zaitun a nau'o'i da dama. Eh, wanda yake yana daga cikin fa'idojinta kaman masu aure, sabon aure. Eh, to yayin kusantar iyali a sabon aure, musamman in baka taɓa auren ba ko kuma ka auro wacce bata taɓa sanin namiji ba, to shi ma ana shafawa a gaba, yana sauƙaƙe raɗaɗi da kuma zafi. Insha Allahu shi ma wannan yana daga cikin fa'idan man zaitun, fa'ida mai matuƙar kyau. Sannan kuma ƙasashe da dama suna amfani da man zaitun. A banda ƙasa tamu Najeriya tana daga ciki. Akwai irin su Libya, Morocco, irin su Greece da kuma da dai ƙasashe da dama. Kusan ƙasashe, kusan za mu ce dai ba inda ba a aiki da man zaitun. Sai dai akwai inda suka fi aiki da ita. Sannan kuma wannan man zaitun, akwai wani bawan Allah da bai da lafiya. Da bai da lafiya ya yi an nemi magani, an nemi magani, ciwon ya ƙi warkewa. To sai yana kwanciya bacci sai mafarki da Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam yake ce masa ya nema itaciyar la ya sha, ya kuma ya ci itaciyar la ya kuma shafa. To, An yi haka wannan mafarki, shi kuma daman kamar yadda kuka sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan. Duk wanda ya ganni a bacci to kawai ya ganni a gaske ne. Eh, haƙiƙa kawai kamar ya ganni a gaske ne, ba ma kama ya gansa ne kawai. To Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi wannan bawan Allah ya je wajen malamai don a fassara masa wannan mafarki. Ya je wajen wannan malami, ya je wajen wannan malami. An dai ba a samu wanda ya fassara masa wannan mafarki ba, sai ya samu Malam Muhammad ibn Jauzi. Shi wannan malami yana zuwa wajen wannan malami sai ya ce masa, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wannan magani a cikin Alƙur'ani wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata ishara da shi a cikin suratul Nuri, yake cewa la sharqiyyatun wala garbiyya. Dama ya ce ka nemi itaciyar la ne. To wannan la sharqiyyatun wala, ita wannan itaciyar zaitun ɗin ita ce aka kawo aka yi wannan bayanin a kanta. La sharqiyyatun wala garbiyya yukadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nuran ala nur. To ita ya ce to wannan la ɗin, ita wannan bishiyan ita ce wannan bishiyan na zaitun kenan. To ya ce ita ce itaciyar la. Sai ya ce to yana zuwa da ya samu wannan itaciyan zaitun ɗin ya ci ‘ya'yanta ya shafa, sai Allah ya ba shi lafiya. Kaga yana daga cikin, tana da fa'idoji da dama wanda yake ana sarrafa ta a magunguna da dama, ita wannan man zaitun, ita wannan zaitun ɗin. Wanda Allah kaɗai ya san adadin magungunan da take. Kuma insha Allah a hankali za mu kawo muku fa'idojinta a hankali insha Allah.
Wa'annan magunguna namu za su
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.